أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan rana tare da yan uwa a cikin wannan feji mai albarka na da'awa domin tunatar da junanmu ko kuma ta'aliki akan abin da ya shafi wannan muƙabala da aka yi tsakanin Abdul Nasiru Kabara da kuma sauran malamai da suke wannan gari mai albarka na jihar Kano, wanda sanin kowa ne cewa alhamdulillah ala kulli hal an tattauna akan abin da ya shafi cika baki da Abdul yake yi a yaushe, musamman akan abin da ya shafi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kariyar mutuncinsa, da kullum Abdul muke ganin yake ta banganu a cikin karatukan da yake yi da abubuwa waɗanda suke na rashin jin daɗi da bayyana kalamai na ɓatanci da jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai da sunan kore su, wanda wannan a kullum alhamdulillah malamai sun tashi ba dare ba rana a cikin wannan jiha ta Kano ana nuna rashin jin daɗi da kuma illar waɗannan kalamai da Abdul Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake gabatarwa a cikin karatukan da yake yi na tunzura matasa domin yaƙar ingancin littattafan nan guda biyu, sahihain, littafin Imam al-Bukhari da kuma littafin Imam Muslim, wanda da wasu abubuwa da yawa da Jabbar Kabara ya dinga gabatarwa, wanda alhamdulillah a ranar Asabar ta gabata mun ga yadda muƙabala ta kasance ko kuma titsiye tsakanin wannan bawan Allah da kuma matasan malamai na sunna a wannan jiha ta Kano mai albarka. Da farko muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da Allah ta'ala ya nuna muna. Abin da ake ta ganin da ba zai yiwu ba, sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shi cikin amincinsa. Mun ta ƙoƙari a baya tsakanin kiraye-kirayen da muka dinga ma gwamnati da ta kula da wannan janibi, kuma aka ta samun tsaiko da kuma sabotajin daga wasu ɓangare daban-daban da ra'ayuka da gwamnati ta dinga ƙoƙarin fahimta na wasu malamai da kuma waɗansu masu faɗa a ji cewa babu wani hikima wajen sake tattaunawa da Abdul Nasiru Kabara, domin sake maimaita laifi ne dai zai yi a cikin wannan me yake da suna tattaunawa da aka nemi a yi da shi. To alhamdulillah ala kulli hal, malamai sun iya ƙoƙarin su duka janibin ƙungiyoyi na addinin musulunci a wannan gari na jihar Kano domin kula da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa malamai suka yi ta sa'ayi tsakanin kotu da sauran wajaje daban-daban don dai a ga cewa lallai an isar da wannan muradi da kuma wannan sako na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan jiha ta Kano, domin tuhuma ga Abdul Jabbar dangane ga yadda yake mummunan lafazi da kuma mummunan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko abin da malamai aka yi ta ƙoƙarin shigarwa kotu da kuma kai ma gwamnati shine tuhumar Abdul Jabbar Nasiru Kabara da abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine canza fassara daga abin da yake ingantacce zuwa ga wata mummunan ma'ana wadda ta iya ba da wani abu wanda zai iya sanya zuciyar mutane ta sosu ko kuma mutane su ji rashin jin daɗi a tare da su a yanda ake fassara wasu ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu yi ƙoƙarin ba da misali akan wannan insha Allah ta'ala. Abu na biyu, ƙoƙarin yin abin da yake shine ha'inci a cikin ilimi, abin da bai inganta ba na hadisai waɗanda aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma aka jingina su a cikin littattafan malamai na addini, to wannan asalin babu yadda za a yi a ce sun inganta. To amma Abdul Jabbar Kabara ya yi ta ƙoƙarin ganin cewa waɗannan hadisan ya jingina su a matsayin wasu abubuwa ne da yake ƙoƙarin ya kore su a cikin littattafai, wanda asalin daman malaman addinin mu ba su kawo su a matsayin ingantattun hadisai ba, bal an kawo su ne saboda a tabbatar ma duniya da cewa lalle an san da wannan hadisai na ƙarya.
Da aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma su ma za mu yi bayani akan irinsu. Sai kuma abu na uku, ƙoƙarin rusa da'awa ta addinin musulunci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, da sunan cewa wai ƙoƙari ne da yake yi don ya ga cewa ya tunkuɗe abubuwa waɗanda ba musulmi ba suke ƙoƙari, irin su Rashid da yake wani fasto ne a ƙasar Misra, da wasu daga cikin makamantansa suke ta yi a koda yaushe a cikin wannan duniya tamu. To waɗannan abubuwa da Abdul Jabbar yake ta ƙoƙari ga cewa ya tunkuɗe a cikin littattafai cewa ba daidai ba ne, ba haka ba ne, waɗannan hadisan su suke kawo fitina, su suke kawo ridda, wanda kuma babu wani abin da ake ci a cikin addinin musulunci yana kawo ridda. Duk abin da bai inganta ba malamai an riga da an yi bayanin sa, kuma duniyar ilimi ta riga ta sajjala shi, ta yi rakunin ɗin wannan abun a matsayin kutse da aka yi ma addinin musulunci. Kuma malamai sun rubuta littattafai waɗanda za mu yi bayani akan wannan gaba ita ma insha Allah ta'ala. Sai kuma gaba ta huɗu ita ce gabar da Abdul Jabbar ya dinga ƙoƙarin tunzura mabiya da kuma makiya Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa lalle Yahudawa suna da damammaki da suke sukar addini da irin waɗannan hadisai a cikin littattafanmu na musulunci, ko kuma abinan kutubu sitta ko su sauran littattafai da masani da kuma mu'ajim da abubuwan da muke riƙe da su na masadir na addininmu. To waɗannan abubuwa guda huɗu su ne Abdul Jabbar Nasir Kabara ya ta ƙoƙari ya ga cewa ya ingiza al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama yana nuna musu cewa lalle akan daidai ke tafiya. To fashin bakin waɗannan abubuwa guda huɗu su ne za mu ɗauka yanzu mu kalla, sannan kuma mu kalli yadda Abdul Jabbar ya dinga ƙoƙarin jinginawa da ɓatanci a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin wanda ya wannan abun a musulunci, shin ana karɓar tubarsa ko ba a karɓar tubarsa. Da farko ga ba Abdul Jabbar ba ne fara wannan abun kaɗai ba, wanda kuma ni kullum abin da nake shan nake maimaita wa mutane cewa Abdul Jabbar ba wai iliminsa ba ne yake ɗaukowa, abubuwa ne waɗanda waɗansu munafukan Allah subhanahu wataala maƙiya addini irin su Abu Rayya, irin su Taha, abin me yake da suna Taha Hussein, da irin su malaman na Misra su Mustapha Rashid, da wasu daga cikin malamai na duniyar nan waɗanda suke ba wai addinin musulunci suke ba kariya ba, an ɗauko haye su ne wajen ruguza addinin musulunci. Suna nan da yawa waɗannan malamai irin na Shi'a da kuma malamai na mulhidai da waɗanda suke amsa sunan musulunci amma ba su da alaƙa kuma da musulunci ta kusa ko balle ta nesa a babin karatu ko karantarwa da ta ilimi. To amma waɗannan mutane sun ta ƙoƙarin bayyana irin waɗannan al'amura a matsayin cewa garkuwa ce su ga addini, in ba sun yi ƙoƙarin suka ga waɗannan hadisai ba to waɗanda suke maƙiya Allah za su su yi mana dariya ko za su yi mana suka. To wajen wannan sai suka dinga mummunar fassara, suna canza ma'anoni na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsalar da aka samu, su waɗancan malamai na ƙasashen Larabawa da waɗanda suke jajjayen fata, akwai iya inda suka tsaya da lafazansu, amma Abdul Jabbar Kabara in ya zo shi kuma sai ya wuce gona iri wajen fassara waɗannan abubuwan da ƙoƙarin cewa yana tunkuɗe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalmomin ne, wanda kuma da ƙarshe shi sai ɓarnar da masu ba su yi ba. Waɗancan mutane sun yi ƙoƙari suka ne akan sahihain Bukhari da Muslim da kuma wasu ruwat da suka zo a ciki, abin da ya shafi hadisan su Anas ibn Malik da hadisan Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhu arda, da hadisin kuma Abu Huraira da hadisin Umar bin Khattab radiyallahu an, da wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ga cewa idan aka taɓa hadisansu to lalle hakika an taɓa wani kaso mai tsoka na ingantattun hadisai na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta za su yi kwandemin addini ba tare da sun yi kwandemin waɗannan ruwa ɗin ba? To Abdul Jabbar ya yi ƙoƙarin shiga cikin wannan janibi na waɗannan malamai da suka dinga bashi kwangilar waɗannan abubuwa. A kullum ina maimaitawa cewa Abdul Jabbar ba iliminsa ba ne ke karantar da mutane, dan ba mu taɓa ganin Abdul Jabbar ya ɗauko littafi ya zo da shi gaban mutane yana karantawa ba. Kullum sai dai ya ɗauko fefofi abubuwan da ya kwafa yake zuwa da su, wanda da a ce Abdul Jabbar iliminsa ne to da littafai za a dinga ganin yana zuwa wajen karatunsa, yana ɗaga littafi yana nuna mutane hadisin. Wannan abin da zai tabbatar mana da wannan shine yanda mu gani a wajen wannan titsiye da aka yi masa wannan muƙabala din, Ana ce mai ga muryarka, ga bidiyo ɗinka, a kunna ya ji da kunnensa, ya fahimci wannan maganarsa ce. Amma Abdul Jabbar ga littafai 500 da ya ce ya zo da su, bai iya buɗe ko guda ɗaya ba, saboda asalin ba shi yake ɗauko wannan magana a cikin littattafan nan ba. Kada wani mutum ya yi mamakin cewa wai Abdul Jabbar ko ya ƙi buɗewa ne da gangan ko wani abu makamancin haka. A'a, wallahi jahili ne tibiran, ba abin da yake iya fahimta cikin wani littattafan. Shi yasa kawai fefofin da yake kwafo waɗannan littattafai da waɗancan malamai suke bashi, waɗanda suka ɗauko shi haya don ya ruguza addinin musulunci da Hausa, to sai zai dinga ɗauko waɗancan takardun, ya zo a juzu'i na kaza, ya zo a mujalladi na kaza, ya zo a ji a duba kaza, amma bai taɓa ɗauko littafin kuma ya nuna ma al'ummansa ko kuma waɗanda yake karantarwa cewa ga hadisan masu illa a cikin littattafan musulunci ba. To da haka kawai sai dai ɗauko waɗancan asalin littattafan da aka bashi yake kwafowa daga ciki, sai zo da fefofi yana karanta mutane abin da ya jote. To yayin da aka tike shi a wajen muƙabala, ga littafai ya zo da su guda 500, amma yadda ka san jaki akan littafai ba zai iya amfanuwa da su komai ba, kamar sallar himari ya hamilu asfara. To haka Abdul Jabbar ya kasance a wannan rana, ta yadda ga littafai a gabansa amma ba zai iya nuna wajen ba, saboda asalin bai karanta Bukhari ba, bai karanta Muslim ba, bai karanta kutubu sitta ba. Wanda suka yi karatu da shi a gaban babansa sun tabbatar da cewa lallai Abdul Jabbar bai san wannan littafin ba. To ta ina ma zai iya buɗe wani a hadisi? Shi yasa ran a ce mai kace kaza akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to nuna muna inda wannan magana take. To amma Abdul Jabbar ba zai iya nuna ba, saboda me? Bai karanta ba, aikin wasu ne ya kwafo, kuma wannan littafai da yake kwafowa mu muna da su, mun karanta su. Shi yasa duk lokacin da yake wannan bayanin kai tsaye mun san inda ya ɗauko wannan maganganu kuma muke mai raddi da su. Amma Abdul Jabbar bai taɓa komawa kan wannan raddi da aka shayi masa ba, ya ce an ce babu kaza to ga kaza, an ce babu kaza ga kaza. Ni a kankin kaina na yi masa raddi akan wasu abubuwa da yawa waɗanda ya dinga bayyanawa na ƙarya a cikin littattafai. In na ɗauko littafin ina nuna mutane shafi da lamba, in yi scan in nuna mutane. Ba a taɓa ganin Abdul Jabbar ya ɗauko wannan raddin ya ce jama'a abin nan da wane ya faɗa ko kuma su wane suke faɗa ƙarya ba ne, ga gaskiyar maganar ba. Ba a taɓa ganin ya haka ba. Kuma ba taɓa ganin ɗaya daga cikin almajiransa waɗanda suke takamar cewa suna kariya akan abin da malamin suke tafiya kai ba. Ba taɓa ganin daga cikinsu ya yi haka ba. Wanda ke nuna cewa iya abin da ke gaya musu ƙarya ce, iya abin da ke gaya musu shaci faɗi ne, iya abin da ke gaya musu babu ilimi a cikinsa. To da haka in ya zo bayani ba zai iya kare bayaninsa ba. Shi ne la ya kadu bin. Wannan shine abin da ya faru a wajen muƙabala. Amma tun da zai fita muƙabalan nan ya haɗa littattafai, muka ce subhanallahi, wannan mutum yana yaudarar kansa, saboda ya tsammanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ba su fahimci wane ne shi ba, ko kuma wannan tarin littattafan da zai tafi da su su ne abubuwan da zai je ba mutane tsoro da su. Wanda wani ɗan uwa da ya tambaye nace mai kasan Allah? Ya ce na'am. Nace wallahi in ya je ba zai iya buɗe ko guda ɗaya a cikin su ba, saboda babu inda zai nuna ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littattafan nasa. Inda akwai su, yanda Abdul Jabbar yake da cika baki, da ya fi kowa bayyana waɗannan abubuwan. Kamar yadda na ga ƴan uwa da yawa sun ca rubutawa a cikin social media cewa da an yi magana ce minti 10, minti 10, me zan iya amsa minti 10? Yara, sai na ga wani ya ba da misali ce yara a secondary school suna yin karatun shekara 3 su zo su amsa wannan jarabawar ta WAEC ko NECO ko JAMB a cikin awa 2.5, kuma karatun shekara 3 ake tattara a ba su. Sannan mutumin nan karatunsa ne, ba wai wani abu ne aka mai ƙage a kansa ba, a'a, muryarsa aka danna aka ce wannan kai ka faɗa, ga littafin a gabanka, sai ka ɗauki littafi ka buɗe ka ce ga waje kaza, ga waje kaza, ga maganar, ga kuma hadisin. Amma Abdul Jabbar bai iya yin wannan ba tun da aka fara, sai dai dinga surutu, yana buge-buge, yana ta musu da mutane, while kuma abin da an uwa suka zo mai da shi littafan ne aka zo da su cewa ka ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin kaza, nuna mana ma hadisin tukunna. In ya so in ka nuna hadisin sai ka zo ka ba mu damar fassara da kake sani. Amma Abdul Jabbar bai wannan ba. Saboda me? Saboda zindiƙanci da kuma a ƙarya ba ta taɓa yin nasara akan gaskiya. Kuma Allah ta'ala ya kama mana shi, kullum cika mana baki cewa yake yi, wallahi ko Ibn Taymiyyah ko Muhammad bin Abdul Wahhab ko wane ne, inda ɗan izala ne ko wane ne dai ko ba salafi, Wanda wannan istilahat ne da shi yake ta bayyanawa, in na haɗa shi sai ya gane kuransa. Sai ga matasan da yake ta ƙoƙarin ya kakkauce ma duk waɗannan matasan da suka zauna da shi. Abin da yan uwa ya kamata su sani cewa an daɗe ana neman ya zo a yi muƙabalan da shi. Duk matasan nan su suka dinga neman muƙabala da shi. Daga cikinsu akwai ɗalibin da shi karanta da shi, amma ɗalibin nasa ne shine Mas'udu Hotoro. Duk sanda muka yi raddi a baya, Mas'udu yake sa zai mana raddi, amma Mas'udu baya iya bayyana wani abu a wannan lokacin. Amma da yake Allah ya kalli niyyarsa cewa gaskiya yake nema, sai gashi Allah ta'ala nuna mai ƙarya Abdul Jabbar. Idan aka ma Abdul Jabbar raddi, su Mas'udu suna komawa wajen su ce to malam ya za a yi da wannan matsala ne? Sai ce ko ƙyale su, buga da sunai, ba wai haka abin yake ba. To wannan abubuwa sun ta faruwa tsakanin ɗalibansa da shi, su buga mana waya mu ce musu ga abin. In muka yi bidiyo ko kuma muka yi raddi ga Abdul Jabbar, su nuna masa su ce to malam ya za a yi da wannan sadauki, ya za a yi da wannan abun, ya za a mayar ma wannan matasan raddi? Shikenan ba zai iya cewa komai ba. Saboda me? Saboda babu gaskiya a cikin tafiya Abdul Jabbar. Domin da akwai gaskiya da Abdul Jabbar kowa san shi da cika baki. Wallahi da Abdul Jabbar na da gaskiya ta misqala zarra, da sai ya ƙoƙarin kariyar kansa da nuna mutane cewa lallai shi ne akan gaskiya, kowa shi ne akan kuskure. Amma Abdul Jabbar ka kasa faɗin komai a wajen, sai ka dawo kuma ka zo kana sake yin wani raddi na banza da wafi cewa wai amsar tambayoyin wasan kwaikwayon da aka maka wajen muƙabala. Wannan rainin hankali ne, ba komai jawo shiga wannan ba illa yanda Allah ta'ala ya haska musu daga cikin almajiransa, suka koma suna barinsa, suka koma suna fita daga cikin ƙungiyarsa, suka koma suna gane gaskiya, saboda ya kasa zuwa ya kare abin da yake masu da'awa. Kuma kullum abin da yake gaya masu, dan ran da na haɗu da wani ɗan izala ko na da wani ba wahabiye ko ba salafe ko wane ne, sai na yi ƙasa ƙasa da shi, sai na ƙure shi, sai na nuna mutane jahilcinsa. To wannan cika bakin da ya dinga yi, sai Allah subhanahu wataala nuna mutane a gazawarsa, ya nuna mutane jahilcinsa ya bayyana a fili. Allah ta'ala ya tona masa asiri, ya nuna mutane ƙaryarsa, ya nuna mutane zindiƙancinsa, cewa wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kuma Allah ta'ala ya bashi nasara wajen jayayya ko kuma wani abu. Inda Allah ta'ala ya jarabce mu da Abdul Jabbar ya dinga rigima da mutane a wajen, to za mu iya cewa wannan wani jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ta shi muna, da kuma wata talala da ta iya bayyana daga Allah ta'ala akan shi Abdul Jabbar din. Amma sai gashi gaba ɗaya ma Allah ta'ala ya ƙi bashi damar, ya ƙi bashi iko, ya ƙi bashi ikon ma ya buɗe littafi, balle ma ko hadisi za'ifi waɗanda mu a wajen mu da'ifai ne, ba a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da su, ba a kuma a jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su. To amma Abdul sai mai da mutane wawaye, shi yasa ko da aka tashi alƙali ke cewa duk mutumin da yake da rabuwa ilimin hadisi na musalul hadith zai tabbatar da cewa Abdul Jabbar ba daidai yake dinga faɗin abubuwan nan ba, kuma ba duk mai rabuwa kan hadisi ba zai irin kwaɓar da Abdul Jabbar ya dinga yi ba. Ku ɗauki misali hadisai da dinga kawowa waɗanda suke rubabbun hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza yayi kaza, wanda mu ba ma jin daɗin maimaita wannan abubuwan. Duk inda zaka je ka duba cikin littattafan mu babu inda aka ce maka wannan hadisi ingantacce ne. Amma malamai sun kiyaye hadisai ingantattu da kuma hadisai waɗanda ba ingantattu ba, dan ya zama izina ga dukkan wanda zai zo da wata ƙarya a tsaya na cewa to ai ba a san hukuncin wannan hadisin ba. A'a, already tuni malamai sun bayyana mana hukuncin wannan hadisi. Za mu ɗauko su a cikin littattafan hadisai, mu kalli tarjamar rawi, mu kalli matani da ya zo da shi, sannan mu ce wannan hadisi bai inganta ba, based on yandan category da aka yi da kuma bayanin mustalahat na ajarhu wa ta'dil da kuma bayanin ilal na sanadi da kuma matani. Duk wannan wajen ilimin hadisi sananne ne. Da haka Abdul ya yi ta ƙoƙarin ya ci mutuncin addinin musulunci da yin ƙarya da ƙage akan waɗannan abubuwa. To amma Allah ta'ala tona masa asiri. Duk sadda ya wata ƙarya, mu ɗaliban ilimi muna fahimtar cewa wannan ƙarya ce. Min babu aula kuma malamanmu da ya faɗi sun san cewa wannan makareci ne, wannan ba a gaskiya ya faɗa ba. To amma kullum cika baki yake, saboda yana can kamfaninsa, yana gidansa, yana inda zai iya faɗa, babu kowa wanda zai iya musa masa, sai wannan yara da suke gabansa waɗanda kullum suka iya ruɗe su da cewa shi shiriya yake nema. To amma alhamdulillah ala kulli hal, da yawa waɗanda yake ce mai yana neman shiriya, Allah ya sanya a cikin zukatansu cewa lallai shiriyar su ma suke nema. Shi yasa da aka zo Allah ya bayyana gaskiya a akasin da'awar Abdul Jabbar.
Kuma Allah ta'ala ba su iko suka dinga dawowa kan gaskiya. Alhamdulillah ala ni'matul Islam wa ala sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. To abu na biyu, Abjabbar sanin mu ne cewa a wannan abin da ya dinga yi kwangila ce ɗauko daga Yahudawa da kuma miyagun 'yan Shi'a. Wannan na sha bayyana wannan a cikin raddi da na yake masa a baya, wanda in Abdul ya yi magana, wallahi wallahi wa rabbil ka'aba, kana iya cewa duk Abdul ya ce maka akwai, ka ce babu, kuma ka rantse da Allah babu din. In ya ce maka babu, wallahi tallahi ka je ka duba za ga akwai. Na sha gwada Abdul Jabbar akan wannan abubuwa. Yana daga ciki misali zan baku raddin da na masa guda kusan 18 na littafinsa na Siyam Shahr Rajab, Sunnat min Sunani wa Ta'anu Fihi Su Adab. In aka koma wal ɗina da sunana za ku ga wannan videos ɗin waɗanda zai ce babu hadisi kaza, kuma kana zuwa sai ga hadisin akwai shi. Inda kuma ya ce akwai shi, kana zuwa ko sai ga wallahi tallahi babu shi. To Abdul Jabbar makareci ne, ya sha bayin ƙarya ta karatu cewa akwai kaza kuma babu kaza. Daga cikin ƙaryar da ya dinga muna, ya taɓa faɗa mutane cewa ya kulle ɗaki a kansa ya karanta duk littattafan Ibn Taymiyyah cikin wata 2 bai fito daga ɗakinsa ba. Wanda wannan kuma gairu ma'qul, ba zai yiwu ba ka ce ka karanta littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a wata 2 kaf tun daga farkon sa ƙarshe. Ɗauki ma Majmu'ul Fatawa mai mujalladi 37 ko 8, wanda idan kullun zaka karanta rabin mujalladi, gobe ka karasa mujalladi, wanda ba zai yiwu ba a ce ka iya karanta mujalladi ɗaya a rana ɗaya, ba zai yiwu ba. Duk abin da ya kai shafi 500 baya karantuwa a rana ɗaya. To Abdul Jabbar, ka sani cewa in za ka karanta Majmu'ul Fatawa aƙalla aƙalla sai ka yi sama da wata 4 zuwa wata 6 kana karanta wani littafin. To amma sai ga Abdul Jabbar ya ce duk kurakuran da Ibn Taymiyyah ya yi a cikin wannan littafi littafansa ya fito da su. Da Abdul Jabbar ya zo rubuta littafinsa a Samusa da kuma littafinsa na Muqaddima da littafinsa da ya dinga rubutawa akan cin mutunci Ibn Taymiyyah, akan haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi da kuma wai ahli baiti, duk abin da Abdul Jabbar ya rubuta sai gashi kwafe ne, harafin bi harfin, harfin bi harfin, kwafe ne, kwabo da kwabo ya dinga kwabo shi a cikin littafin Akhta Ibn Taymiyyah fi haqqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baiti na Sayyid Sabiq, wanda ƙarya ya dinga zabgawa, ya dinga kwafo abubuwan da ba daidai ba, yana kawo cikin littafin, yana cewa ƙoƙari ne yayi na tsawon wata 2 yana ta karanta littafin Ibn Taymiyyah, ga kurakuran da ya fito da su, wanda kuma a wani littafi ne guda ɗaya ya dinga kwafo wannan abu. Shi kuma wancan sai Sabi da ya dinga rubutawa shirme, shi ma ya dinga rubutawa da tahrifi akan abin da Ibn Taymiyyah bai faɗa ba, ya ce ya faɗa. Yau abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa din ma sai gaba haka shi ma fahimce shi ba. Wanda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya littafi akan ahli baitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya littafi akan zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunci wanda ya shi duk a kashe shi, Sarimul Battar, a Sarimul Maslul ala Shati min Rasul, wanda har yanzu ba a rubuta wani littafi a duniya ba wanda yake da authentication irin na wani littafi da Ibn Taymiyyah ya rubuta rahimahullahu ta'ala ba akan taba jinin a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To Abdul Jabbar ya shayi muna wannan ƙaryar, ya kwafo daga can, ya kwafo daga can. Kana ɗaukar rubutu Abdul Jabbar, in ka saba karanta littattafai wanda suke na raddi, za ga cewa wannan mutumin makareci ne, ga ma inda ya kwafo. Kai tsaye ba sai ka wahal da kanka ba, za ka ce a littafin wani ya kwafo wannan abin nasa. To amma sai zo dinga ƙarya, yana cika baki, yana khiyana ta ilimi, yana ha'intar mutane a cikin addinin musulunci. To babi na biyu shine babin sanin Abdul Jabbar a matsayin mutumin da yake da tahrifi a wajen fasara. An yi magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi aure, wanda Allah ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu damar cewa ko da sadaki ko ba sadaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya auren mata. Amma Abdul Jabbar ya zo dinga cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a shekaran jiya, raddin da ya zo sake yi na shekaran jiya cewa ya dawo domin ya ba da amsoshin wai wasan kwaikwayo da aka je aka yi. Abdul Jabbar za ku ga jahili ne tibiran a wajen, sai dai dinga ɓata ayoyin Alƙur'ani, kuma ya ce ko ba haka suke, babu ita Alƙur'ani. Wallahi tallahi babu wani aya da ka karanta Alƙur'ani. Wannan aya dai da ka karanta babu ita. Domin na taɓa tattara kurakura Abdul Jabbar guda 50 na ayoyin Alƙur'ani. Mutumin da bai iya karanta ayoyin Alƙur'ani ba, ka zauna domin ka kare kanka a shekaran jiya, amma ka sake ɓata ayoyin Alƙur'ani. Ta ina za a yi da ilimin mutumin da bai iya ma karanta Alƙur'ani ba, balle fahimci ayoyin Alƙur'ani?
Abubuwan da suka zo a Qur'ani, Abdul Jabbar ya kore su, ya kore azabar kabari da ta zo a cikin Alqur'ani, wanda kuma magabatansa su waɗannan mulhidai din su suka fara yin wannan abun. Ya kore Isra'i da Mi'raji, wanda sura ce ma su kutum da guda a cikin Alqur'ani, suratul Isra. Abdul Jabbar ya ce ba Isra'i ba. Wanda ya fara wannan abun magabatansa ne wannan mutanen Misra ɗin da kuma mutanen Syria da mutanen Iran, su suka dinga kore azabar kabari da kuma maganar Isra'i da Mi'raji, wanda Isra'i da Mi'raji yana bayyana falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne akan Yahudawa. Su kuma suka dinga ƙoƙarin tunkuɗe wannan hadisan. Shi kuma tunda ba wayo gare shi ba kuma ba ilimi yake da shi ba, aka ba shi kwangila ya zo dinga yaɗawa. Sannan Abdul Jabbar ya kore a samuwar cewa idan mutum yana da mata sama da huɗu, idan ya yi aure ya musulunta, to ya saki wasu daga cikin matan nan nasa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fatawa akan wannan. Amma Abdul Jabbar ya tunkuɗe wannan, ya ce babu wannan a cikin musulunci gaba ɗaya. Sannan ya zo ya kore cewa lallai babu tambayoyi da za a mutu a cikin kabari, duk wanda ya mutu kawai ya mutu. Abdul Jabbar ya zo da abubuwa da yawa gara'ib waɗanda suka saba mu addini, suka saba mu kuma karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan abubuwan da Abdul Jabbar ya kawo, wallahi mun san ba shi fara kawo su ba, saboda waɗanda suka rubuta wani abun muna littattafan su kuma suna rayuwa su daga cikin su, in ban da irin su Abu Rayya da ya mutu, mai littafin da ya rubuta akan musulunci da kiristanci da yahudanci duk addini ɗaya ne. Sani dinga cin mutunci Abu Huraira. Abdul Jabbar duk a cikin wani littafin ya dinga ɗauko maganinsa. To malaman da ma suke da rai yanzu irin su Samih Askar, wani mutumin Iran, irin mutanen da suke cewa babu addini gaba ɗaya, da mutanen Misra irin su Mustapha Rashid, da wasu daga cikin ma wanda suke ilhadi suka bar musulunci gaba ɗaya saboda suna zaune a ƙasashen Turawa kuma ana ba su kuɗi akan su ci gaba da yakar musulunci. To wannan duka Abdul Jabbar a wajen sai dinga kwafo waɗannan abubuwa, yana zuwa yana cewa ƙoƙarinsa ne baya bacci, wanda ƙarya yake yi. Mun san wallahi ba abin da yake sai baccin, domin da yana bacci, da baya bacci, da ran da aka titsiye shi wanda muka dinga Allah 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 ya nuna mana wannan rana, to da mun tabbatar da cewa lalle Abdul Jabbar nazari yake yi, bahasi yake yi, research yake, babu dare babu rana. Amma ga littafi 500 a gabanka, buɗe ɗaya ka ce mana ga inda magana take. Abdul Jabbar ya kasa buɗewa. Wanda wannan yana cewa dama a ƙarya kullum a haka ta dinga tafiya, babu gaskiya a cikinta, babu kuma a sanin ya kamata ga Abdul Jabbar da kuma mabiyansa a cikin wannan tafiya ɗin, da ba su ma irin aƙidarsa ta ƙoƙarin soke addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin barna a cikin haƙƙin addini, wanda duk wanda yake kalla Abdul Jabbar da wahala ya zauna ya karatun awa 3 bai bata ayoyin Alƙur'ani ba. In kaga bai bata aya Alƙur'ani ba, to wallahi bai karanta ayar ba ne. Amma muddin Abdul Jabbar ya karanta ayan nan, wallahi sai ya bata ayar Alƙur'ani. Wani abin mamaki da zai ba mu ƴan uwa mamaki sosai, Mustapha Rashid shi ya fara kalubalantar cewa babu azabar kabari. Ayar da aka tike shi a gidan talabijin a Misra ya karanto ta, wallahi tallahi bai karanta ta daidai ba. Sai ga abin mamaki, Abdul Jabbar da ya zo nan Kano yana mana wannan shegantakar babu azabar kabari. Yanda wancan ya karanta ayar akan kuskure, haka Abdul Jabbar shi ba zo karanta ta akan kuskure. Wanda wannan yana ce ɓarawo ne a cikin harkar ilimi, bai taɓa karanta aya daidai ba. Duk inda wancan masu ilhadi da Allah ta'ala ɗebe musu albarka suka fada, sai ga Abdul Jabbar shi ma irin wannan takalmin nasu shi ma yake sanyawa. Wanda kullum abin da muke shagaya ma jama'a cewa wannan mutumin fa zindiki ne, bai da aiki sai dai karkatar da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin bata ta da ƙoƙarin kawo rudani ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabbar ya kware wajen cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba za ta mai amfani ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba a tsakaninmu da shi ba. Afwan, idan mutum ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, ina gyara magana da ne yanzu, abin da malamai suka ce tubarsa tsakaninsa da Allah ne kaɗai za ta mai amfani, amma dole ne sai hukuncin dokar musulunci ya kashe wannan mutumin, saboda ba tuba ba ce da za ta iya bayyana mana kubutarsa daga laifin da ya aikata ba. To sai gashi kuma Abdul Jabbar din ma ya ce ya janye maganar, amma ba tuba yi ba. Kada mutane sun ga ruduwa da cewa ai ya ce ya tuba, wallahi bai tuba ba, dan zindiki ne, ba bari zai yi ba. Me zai nuna cewa ba tuba yi ba?
Saboda a shekaran jiya ya zo ya sake ɗauko kuma wannan hadisan, ya ci gaba da rashin mutunci da mummunar fasara da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, bayan kotu ta haramta mai dukkan wata magana da sunan addini a yanzu. Amma sai gashi ya zo kuma ya sake tafka wannan kuskuren, ya zo yana ci gaba da wannan al'amari waɗanda ba da daɗi ji ba, kuma babu ba kwanciyar hankali a wajen sauraron wannan abubuwan da muke gani din. Sannan a cikin amsar da Abdul ya zo bayarwa a shekaran jiya, sai gashi ya sake tafka irin kurakuran da yake tafkawa a baya. Me muke nufi da wannan? Saboda gaba ɗaya abin da yake cewa ya tuba a kai, bai tuba ba, dan ya dawo ya sake ci gaba da maimaita wannan abubuwa da yake yi, wanda ke nuna cewa har yanzu mulhidi ne, bai tuba ga Allah subhanahu wataala ba. Domin sharɗin tuba, da mun yarda da cewa tuba yayi, to ka'idar tuba a wajen Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala cewa illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba yayi imani kuma yayi aiki nagari. A wani waje Allah ta'ala yake magana kan tuba, sai yake cewa illa man taba wa amila salihan, sai mutumin da ya imani sa'annan kuma ya aiki na ƙwarai, wa bayyanu, sa'annan su yi bayani akan abin da muka yi a da kuskure ne, ga yanda gyara yake, jama'a gyara addini. Sai Allah ta'ala ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ta'ala ce to waɗannan ne nake yafe masu, nake masu tuba, domin ni mai tuba ne ko mai jin kai ne a cikin tubata. To amma Abdul Jabbar gaba ɗaya bai yi wannan ba, sai cewa yake na janye. Me yasa ya janye? Saboda tsoron shari'a. Ya san cewa duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya gani a wajen wannan muƙabala yake cewa na yi laifi, a hukunta ni, saboda la ya kadu yubin, ba zai iya bayyana gaskiya ba, domin ƙarya ta ƙare lokacin, saboda buɗewa za ka nuna mutane. Amma da yake zindiki ne, sai da ya dawo inda yake da aminci, shine gidansa, inda babu wanda zai iya ce mai ƙarya kake yi, nan ne kuma zo dinga cika kumfa baki, ya ci gaba da maimaita wannan kurakurai ne dinga maimaitawa. To alƙali ya riga da ya bayanin cewa Aljabbar duk tambayoyin da aka masa ya kasa karewa, kuma bai Musa ba. Da haka hukuncin da yake kan Abdul shine hukuncin wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da al-Imam Qadi Iyad ya bayyana mana cewa wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa a kashe shi. Wanda yake sake hikayar abun, kana maimaita mutane kana jin daɗin bayyanawa, to wannan kuma suna daga cikin hukuncin allazina yuhibbuna an tashi alfahisha, wanda suke son alfasha ta dinga bayyana a bayan ƙasa, to su ma kashe su sai. To duk wannan matakai da malamai suke bayani cewa wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa, wanda ya aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa, wanda ya kaza hukuncinsa kisa, duka a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Abdul Jabbar ya taka su, kuma ba tuba yi ba. Kamar yadda muka ji shi cewa ya dawo ya warware ƙa'idar tuba, kuma shine wannan wanniyatu Allah ya ura ila zambi, mutum yayi niyyar cewa ba zai ƙara koma zuwa ga wannan zunubin ba, sannan yi nadama akan abin da ya gabata, sannan kuma ya nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Abdul Jabbar da ya sha matsa ya gane cewa lauyansa sun gaya mai cewa lalle akwai fa bala'in da zaka je ka shiga a cikin kotu, saboda kayi i'tirafin cewa kayi kuskure. To sai kawai ya ga cewa wannan kuskuren da ya amsa cewa yayi zai je ya zama hukunci a kansa a kotu. Sannan sai lauyin suka ba shi shawara cewa dawo ka warware, shine sake dawo a shekaran jiya sake tafka wannan rashin mutuncin cewa bai janye ba. Sannan kuma ƙara ɓata ayoyin Alƙur'ani, wanda babu ran da zaga Abdul Jabbar ya iya karanta ayata Alƙur'ani daidai wa daida. To wannan zindiƙin mutum ta ina za mu yi da gaskiyarsa? Ya sha ma mutane ƙarya, na daina, ya zo ya sake. Ai kowa sai rigimarsa da mutanen gidansu, har durƙusawa yi, muna da hotuna da ya je durƙusa ya gaida yayansa Karibullahi Sheikh Nasir Kabara Khalifa. Amma bayan tuban da ya yi, ya zo tunga tafka rashin mutunci, ya je awa 3 a gidan rediyon Freedom na Kano, ana gobe za a yi maukibi, ya zo kuma ya sake ci gaba da ci mai mutunci da kuma yin ƙasƙa wulaƙanci a gare shi. To idan mutum ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a mamaki ma da yana mutane ƙarya. Duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu compromise, babu sani, babu sabo, babu ɗan kafa akan dukkan wanda ke taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hukuncin gwamnati wajibi ne, gwamnati abu na hannunki, da a hannunmu yake da tuni mun riga da mun zarta mai da hukunci saboda taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi. Amma tunda hukunci ba a hannunmu yake ba, hukunci a hannun kotu yake.
Hukunci a hannun shugabanci yake. To lalle ya zai wajaba a yi gaggauta zartar da wannan hukunci don ya zama darasi da kuma izina ga wanda suke 'yan baya, dukkan wanda za su zo daga baya su dinga ƙoƙarin taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gane cewa babu alfarma a wannan janibin. Janibi ne wanda ba ma compromising, janibi ne wanda ba ma yadda a taɓa shi, janibi ne wanda ba mu yadda da kowa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ƙyale shi ba. Idan har hukuma ta kalli wannan janibin, to sani cewa ko mutum ya tuba daga aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi tuban ne zai mai amfani a lahira, amma ba a duniya ba. A duniya kam dole sai an kashe shi. Shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya hakaito a cikin littafin Sarimul Maslul ala Shatim Rasul, zarariyar takobi akan wuyan dukkan mutumin da ya aibata ko ya ci mutunci ko ya suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya har zuwa ga lahira. Ba a kawo da kai, ba a kallon ɗan gidan wani, ba a karɓar tuban mutumin da ya wannan abu. In ya tuba, mun maimaita cewa fatawan malamai shine tuban tsakaninsa ne da Allah, amma tubansa tsakaninsa da hukuma, tsakaninsa da al'umma, wannan wallahi tallahi ba za mu yi daidaita ba, wallahi ba za mu yi ta ba. Ita ce ka'idar Allah, ita ce ka'idar addini. Zaman lafiya shine a kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ta'ala yake cewa tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne, a kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. In an kiyaye dokar Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai kiyaye ma al'umma zaman lafiyansu, zai kiyaye musu imaninsu, zai kiyaye musu mutuncinsu, zai kiyaye musu komai da ya shafi haƙƙinsu idan an kiyaye janibin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abdul Jabbar wallahi ba tuba ba, zindiki ne, har yanzu yana jin daɗin waɗannan uwayen gidan nasa, waɗanda lokaci zai da za mu fito man mutane da abubuwa fili insha Allah ta'ala, su san cewa ta ina Abdul Jabbar yake wannan abubuwan nasa, ta ina yake samun kuɗaɗen shiga, su waye suke bashi waɗannan miyagun littafan yana karanta mutane. Duka za mu zo mu ci gaba da mutane bayani akan wannan abubuwa insha Allah ta'ala. Amma ƴan uwa sani cewa Abdul Jabbar Kabara zindiki ne, ba tubai ba. Amma wajen muƙabala ya kasa kare kansa, ya kasa faɗin gaskiya, ya kasa buɗe littafi ko ɗaya, balle nuna mutane ce jama'a fa ga maganan nan, kar ku ce babu ta, gata. A'a, amma Abdul Jabbar har aka tashi bai iya buɗe littafi ba. In an yi magana sai ce minti 10, minti 10, wallahi na laifi, a hukunta ni. To wannan ba daidai ba ne. Babban abin da ya dame mu dama shine ɗan uwa musulmi, musamman musulmi masu ƙarancin ilimi, 'yan bokon mu da suke gani yana buɗe magana yana ci a je a duba littafi kaza, juz'i na kaza, wallahi tallahi ƙarya yake. Ke ta bayyana ga ƴan uwa da muke ga mutane ba su yadda. Muna ga musu cewa wannan mutumin ba daidai ke tafiya a kai ba, amma ƴan uwa suka dinga musu suna ganin cewa ba haka ba ne, kawai kage ake masa ko kuma sharri ake masa ko kuma ƙiyayya ce, taron dangi ne ake masa. Sai ga Abdul Jabbar ya kasa kare dukkan wani abubuwan da aka dinga mai tambaya. Ba sharɗi ba ne sai ka san alƙali, domin alƙali babu sharɗi a cikin zama alƙali sai ka san mutum. Sannan alƙalin nan bai yi magana ba, alƙalin nan ba shi maka tambaya ba, alƙalin nan ba shi ce komai ba, amma saboda munafurci da zindiƙanci irin na Abdul Jabbar sai zo yana huce haushi akan waɗannan mutane cewa alƙalin nan ban san shi ba, alƙalin nan ɗan izala ne. To ɗan me kake so a kawo maka? Mulhidi irin ka ya zo ci gaba da yin ɓarna. Ai alƙalin zaka gaya ma gaskiya cewa kai fa alƙali, maganan da waɗannan matasan zaratan ahli sunna suke tuhuma ta da ita, ga ta nan fa a littafin ku, ga ta. Ai kana jin larabci, kowa na jin larabci, professor ne, kowa a nuna masa. Amma Abdul Jabbar baka iya nuna wannan ba, baka iya buɗe littafi ba, sai kuma ka dawo gida ka ce kamar ɗan prisoner aka sa kai, ka sa kanka a prisoner. Babu wanda ya ce maka kar ka yi magana. Minti 10 aka ba musulman gari, minti 10 aka baka, kai kuma zindiki. To amma duka wannan bai iya fito da wani bayani ba, bai iya bayyana gaskiya ba, bai iya yadda da cewa lalle wannan abun shine ilimi ba. Ta ina ne za a gane gaskiya gare ka bayan ka koma gida kana ihu? Yan uwa kuma su yi hankali da wannan abubuwa da suka Abdul Jabbar ya yana magana akan ta. Akwai wani abu a ƙasa wanda muke son yan uwa su ci gaba da addu'a na Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tona masa asiri, ya ci gaba da wulakantar da wannan tunani nasa.
Da wannan mummunar da'awa da Abdul Jabbar yake ƙoƙarin yaɗawa na ɗauko kwangilar waɗannan mutane da suka je suka yi karatu a ƙasashen Turawa da sunan musulmai. To ta yaya za a ruguza musulunci? Sai a zo a ɗauko kwangilar ruguza musulunci a ba mu na rubabbun musulmai ɗin, wanda tun lokacin su Mustafa Kamal Ataturk da suka dinga lalata wannan abubuwa sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala, suka dinga barna iri-iri, da su Abu Mahmud Abu Rayya ya zo cin mutuncin addini, ya yi abubuwan da zai yi, wanda ya rayu tun a wajen abin 1887 a Syria, ya yi barna iri daban-daban. Sannan ga wannan kuma daga cikin mulhidai ɗin nan, irin su me yake da suna, wannan dan uwan Jamal Banna. Jamal Banna kowa ga irin barnar da ya dinga yi da kuma yadda ya dinga karyata hadisan Bukhari da Muslim, irin su Zakariya Ozon, irin barnar da suka dinga yi na cin mutuncin Larabci da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin Alqur'ani da karyata ma ayoyi daga cikin Alqur'ani din da waɗannan mutane mulhidai suka dinga yi. Duk abin da waɗancan mulhidan suka yi shine abin da Abdul Jabbar yake yi. Kwabo da kwabo babu abin da ya canza shi da su. Duk abin da Abdul Jabbar ya buɗi baki ya karanta ya faɗa, wallahi tallahi muna da inda muke ɗauko shi, cewa ga fa inda Abdul Jabbar ya ɗauko wannan maganar. Da haka waɗancan mutane zindiƙai su ne jagororin tafiya, shi ma ya ɗauki. To kada wani ya tsammanin cewa wai dan ya ga Abdul Jabbar ya zo da wasu littafai da yawa a gabansa, ai ba littafai aka ce ka je ka ɗauko ba. Inda Abdul Jabbar ya da hankali, duk maganganun cewa yake a Bukhari aka ce, a Bukhari aka ce, sai ka ɗauko littafin Bukhari ƙwaya ɗaya tak ka zo da shi. Yayin da matasan nan suka tambaye ka kaza, sai ka ce ga maganar. Amma Mas'udu Hotoro ɗalibinka ne, ya ji ita da kai, kai kan ɗa mai sarauta, sunansa Magayakin Kogo. Shi ya san sirrinka ciki da bai, saboda yadda mu muka san sirrinka. Ka sha yin magana, in aka ja ka duba zai ka zo ka ce masu ai wannan kawai ka faɗa ne don ka bugar da mutane. A ja duba juz'i na kaza, mujalli ne kaza, duk ƙarya ne, reference ne na ƙarya na molanka. Sannan abin da waɗancan mutanen suka faɗa, Abdul Jabbar bai gama ma fahimtar abin da suka faɗa ba, da haka in ya zo sai ya faɗi munanan kalamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗancan abin da gaya su shine sanya shakka a cikin littattafan addinin mu, Bukhari da Muslim da sauran littattafai na addini. Abin da suke so suke ne su yi sanya mana shakka a cikin addini. Shi kuma in ya zo sai ya ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mummunar fasara, ya ce ai ga abin da wannan fasara take nufi. Ko da 'yan gidanku su Musa Alƙaswini da kuma Bazullahi sun zo suna ta ƙarya da munafurci da soke-soke akan cewa ba haka ke nufi ba, babu wanda zai iya cin bakin ka, a ran bakin ka ci maka albasa mai da shi. Duk wanda ya faɗo ta magana da a madadin ka, ƙarya yake, munafiki ne, zindiki ne shi ma. Kai da kai maganar nan, kai zaka zo kare kanka da kanka, ka nuna mutane inda wannan hadisan suke, ka ce ga hadisin ga kuma tarjamarsa a cikin Larabci, ka ɗauko dictionary Larabci ka nuna mutane, ka ce ga abin da ba hadisin ne ke nufi. Amma ka zo ka ce kai ne garin da ake cin tuwo miyar kuka, garin da ake kaza, garin da ake kaɗa miyar kuka a tsaire ita da daddawa, ba wanda bi ka sanin Larabci, ba wanda wannan ƙaryar banzar hayo shi. Duk da tafi Abdul Jabbarin ka ɗauke sai ka bai iya Larabcin ba, kurakuran Larabci da Hausa, in ba kana jin Hausa ba wallahi tallahi ba za ka gane abin da Abdul Jabbar yake nufi ba, a ganewa. Ka zo kana Larabci kana cewa wai ijtama al ulama ala anna hadhihi al mas'ala fiha ikhtilaf. Duk wani balarabe ka bashi wallahi ba zai gane me kake nufi da irin wani Larabcin da yake karantawa. Saboda in ka ce ijtama al ulama, kamar taron dangi malamai suka yi a waje ɗaya suka yanke hukunci, wanda kuma babu wani a duniya. Abin da ake cewa ajma'al ulama'u, ajma'al ulama, amma Abdul Jabbar zai ce ijtama'al ulama'u. Saboda me? Hausa yake ji ba Larabcin ba. Da haka Larabci sai baya iya fahimtar Larabcin yadda ya kamata a istilahin malamai, saboda ya ce ba shi da malami sai mutum ɗaya. Mutum ɗaya nan kuma ƴan uwanka sun tabbatar da baka zauna kai karatun da zaka gane addini a wajensa ba. Mahaifinka malami ne, kowa san babanka malamin Larabci ne, malami ne na lugha, amma baka tsaya ka fahimci madmumin lugar Larabci ba. Wallahi Abdul Jabbar ne mutane barazana, ba abin da ya san na addinin Musulunci, bai gane komai ba a addini. Da haka ƴan uwa musulmi su yi ji tsoron Allah, su daina ba da wannan doubt ɗin da suke cewa wai a bashi benefit of doubt. Ba wani benefit of doubt da zaka ba Abdul Jabbar. Zindiki ne, an je muƙabala ya kasa, ya dawo gidansa ya ci gaba da zage-zage. Ta yana abin ne da yara suke ma 'yan makarantar primary school, zai ce da an tashi an haɗu a daji su ce wa na kama, ka ce ka yi haƙuri.
Kuma ka dawo gida kuma ka dinga zage-zage. To ƴan uwa musulmi, wallahi babu abin da muke nufi da wannan abin sai dai nasiha ga ƴan uwa. Wannan ya jawo cewa insha Allah ta'ala za mu samu lokaci na musamman mu dinga ɗauko mutane waɗannan shubohi na Abdul Jabbar da inda ke ɗauko su da ma mu karanta mutane cewa ga abin da waɗannan abubuwan suke nufi. Ba wai kawai mu ci gaba da bayyana mutane matsayinsa na cewa mawuƙafinsa zindiki ba ne, a'a, kowa ma ya ga inda yake ɗauko maganganun da kuma inda suke. In muka yi wannan, ina ganin ƴan uwa musulmi za su fahimta cewa lallai duk wanda ya sake shiga wannan abun, janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu compromise a cikinsa, babu afuwa. Saboda hukuncin duk wanda ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ijma'in malamai ne cewa kashe shi za yi. Ko ya fito ya tuba bayan sallar la'asar, kowa na ganin shi, wallahi wannan tubar kai kaɗai za ta mu amfani, amma ba ta mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani amfani ba. Da haka Abdul Jabbar, ku sani cewa wallahi ba tuba yi ba, tuban Fir'auna ne da ya kansa a cikin ruwa. Allah ta'ala ya tsaye da Annabi Musa, Fir'auna ya zo ya faɗa ruwa ya ce na tuba. Allah ta'ala ce al'ana wa qad asaita min qablu, sai yanzu bayan ka yi laifi a baya ka ce zaka tuba yanzu. Allah ta'ala bai karɓi tuban Fir'auna ba. To tuban Abdul Jabbar irin tuban Fir'auna ce wadda muke fatar ƴan uwa musulmi su yi taka tsantsan da ita, kuma su daina jin wani daɗi wai Abdul Jabbar ya tuba. Wallahi tallahi bai tuba ba, yana na har yanzu a matsayinsa na zindiki. Kuma gwamnati da kotu kun dakatar da shi akan yin public utterances, amma gashi ya dawo kuma ya ci gaba da maimaita su a shekaran jiya, wanda ke nuna cewa ai yana da bakin magana. Amma me yasa ya ƙi je wancan a gaban malamai da suka ce ga tambaya amsa? Kullum kuma cewa yake das har da aka tambaye ni, ko daga bacci nake sai na ƙure malaman nan. Duk wanda ya sake cewa Abdul Jabbar a haɗa mana muƙabala da shi, to an ce Abdul Jabbar an haɗa muku muƙabala, sharɗi ne sai an kira ka an ce maka akan kaza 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 tambaye ka. Ka ce malaman nan zama suka yi, aka yi training, aka daddatsa maganganunka, sai ka zo ka ce ba haka abin yake ba. Ai sahibul qawl adra bima yaqal wa sahibul ra'yi afham bi ra'yihi. Duk wanda yake da ra'ayi ya fi kowa fahimtar ra'ayinsa. Ko research ne da muke a jami'a, in ka zo wajen defense, malaman ka cewa suke yi, "You are the professor of your work." Kai ka fi kowa sanin me kai, da aka bayyana mana abin da kai. To amma Abdul Jabbar kullum ba fitowa da littattafai sai da mi fefofi a hannunsa, saboda ya kwafo abin da waɗancan zindiƙan fararen fata suka rubuta suka bashi, da kuma ra'ayinsu irin su Goldziher, kafirai manya-manyan kafirai mulhidai da suka zo suka dinga shigar da wannan abubuwa cikin addini. Amma Abdul Jabbar kullum ƙarya, zindiƙanci, cin mutuncin addini, ruguza musulunci saboda kuɗi da kake samu na duniya. Ka yi tsoron Allah, ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kana da damar da za ka sake tuba. Ƙofar tuba har yanzu a buɗe take. Idan ka yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka inganta tubarka, ka kyauta ta, to Allah ta'ala zai iya yafe maka kuma zai iya gafarta maka dukkan kurakuranka, amma da sharɗi illa lazina ka tuba, sannan kuma wa aslahu wa bayyana, ka gyara, ka zo ka yi mutane bayani cewa abin da kai a baya kuskure ne, amma ga abin da ke daidai, ga abin da kuma shine kowa zai kamata ya imani da shi. Wannan shine takaitaccen bayani da zan yi akan wannan taliki na zaman tsiye da aka yi ma Abdul Jabbar da kuma bayanin matsayin malamai akan duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mai afuwa, wallahi sai an tsire shi, an kashe shi a gaban kowa. Za a zo a kashe shi, a tara mutane a inda yake shine a wajen dandazo na taro, a nuna mutane illar duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ƙyale shi ba, dan ya zama darasi ga 'yan baya, ya zama darasi ga dukkan wani mai ganganci na taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai manzon Allah ƙarya, baka da ma wajen zama in ba wuta ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man kazaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya ya tanadi mazauninsa a wuta. To Abdul Jabbar, ka tuba kafin Allah ta'ala ya kai mana lokacin da Allah zai kawo gwamnatin musulunci za ta iya fille ma kai saboda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai, da jingina masa abubuwan da babu wani malami da ya taɓa faɗin wannan maganar, ba taɓa faɗin ta ba. Amma wannan ƙazantattun kalaman Abdul Jabbar ya ɗauko sai ya ce haka suka ce manzon Allah sun kwatanta shi da kaza. Ai in ka zo yin tashbihi, in ka iya larabci, akwai abin da ake ce ma at-tashbih da adatu tashbih. Adatu tashbih sai ka kalli abin da ka shi shabba mutum da shi, ka kwatanta shi da wani abu, sai ya da wannan siffar sannan za ku kwatanta shi da ita. To kai ka zo kana kwatanta manzo Allah sallallahu da abin da babu wani taɓa kwatanta shi da shi. Da haka Allah muke roƙo ya ruguza wannan tunani na Abdul Jabbar ko kuma ya lalata rayuwarsa gaba ɗaya. Idan ba mai shiruwa ba ne, in mai shiruwa ne kuma Allah ta'ala ya shirye da shi. Idan ba mai shiruwa ba ne, Allah yana gani da ke halaka da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da ire-irensa masu ra'ayinsu a ko'ina suke a duniya. Ya Ubangiji Allah ka shirye su, in ba masu shirya ba ne Ubangiji Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su, ya kuma nuna mana Allah, Allahumma arina ajaib qudratik. Allah nuna mana ikon kudrarka akan wannan zindiƙan mutanen dan ya zama darasi ga 'yan baya. Liya halaka man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ya zama darasi kwakwara ga wanda ya zo a baya, duk wanda ya barna shi ma ga abin da za a yi masa, wanda ya daidai kuma ga abin da za a yi masa akan wannan qadiyya ta taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa malaman maja, malaman maja akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata kowa ya zo a haɗa kai. Haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Duk wanda yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nashi ne, wajibi ne zo a haɗa kai da shi a yaƙi wannan tunani da wannan zindiƙanci irin nasu Abdul Jabbar Nasir Kabara. Allah ta'ala shirye da mu, amma ku sani cewa cikakken makareci ne, cikakken zindiki ne. Ɗalibansa da suka rabu da shi za su gaya muku gaskiyar ƙaryarsa, su gaya muku kuma irin yadda yake yaudarar al'umma, yadda yake cutar mutane. Wallahi tallahi duk wanda ya riƙe Abdul Jabbar a matsayin jagora zai yi nadamar wannan abin, kuma zai tashi a gobe alƙiyama yana cizon yatsa yana cewa rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah ya tsare mu daga wannan hasarar da wannan faduwar bakar tasa. Allah shirya da mu da dukkanin sauran al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sanya mu a cikin bayinsa managarta. Allah Ubangiji kuma ya sanya mu daga cikin aljanna firdausi ta zama makoma gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da aminci, ya ilmantar da mu, ya ba mu nasara a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ilimi mai albarka kuma ya shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.